Daga wannan baya baya kuma ya isa daga abin da Allah ya ba shi na mamakin Ubangiji cewa sanda manzo Allah sallama ya shiga cikin kogon Hira kafin lokacin da suka halaka shi, ai shi aka tura aka ce ke gadi, shi ya gadi saboda
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Amma waɗanda suka bayar gaskiya da Allah suna sane da cewa wannan misali da Allah yake bayarwa da gizo da kuma irin su sauro ɗin a gaskiya ce tabbatacciya daga Ubangijinsu.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Amma kafirai sai su dinga cewa me Allah yake nufi da saka wannan misali da waɗannan wulakantattun abubuwa.
يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Allah ya ce to haka yake masa. Ina batar da yawanci daga mutane da irin waɗannan misalce-misalcen, ina kuma shirye yawanci daga mutane da waɗannan misalce-misalcen. Masu imani ce ai tun da kaga Allah ya ambace su to akwai wata hikima dan ƙarariya a cikin su. To sun ci wannan jarabawa kenan. Wanda kuma ya faɗi ya ce ai sauro da gizo-gizo da ƙananan waɗannan abubuwa wulakantattu ne, me zai samu Allah ya ambace su? To wannan ya faɗa jarabawa.
وما يضل به إلا الفاسقين.
Ba kowa Allah yake batawa wani irin waɗannan misalce-misalce sai mutane fasikai.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Waɗannan wato da suke batar da mutane daga waɗanda suka kafirce suna cewa mai Allah yake nufi da wannan misali. Allah yana ɓadda wasu da dama da shi kuma yana shirya wasu da dama da shi, ba kuma kowa yake ɓatawa ba sai mutane fasikai. Sannan waɗanda suke warware alƙawarin Allah na daga kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sun ƙulla shi tsakaninsu da Ubangiji, sannan suke yanke abin da Allah ya umarni da a ƙulla shi na daga zumunci da imani, sannan suke ɓanna a bayan ƙasa da saɓawa ga Allah, to waɗannan su ne ainihin taɓaɓɓu saboda kafircin nan nasu.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحييكم.
Dan me kuke kafircewa da Allah bayan da can ku kasance matattu da kasancewarku kuna ruwan maniyi a cikin tsatsan iyayenku, Allah kuma ya raya ku da busa muku rai da kuma ƙera gangan jikinku.
ثم يميتكم ثم يحييكم.
Sannan yake kashe ku lokacin ƙarewar ajalinku, sannan yake sake raya ku don tashin alƙiyama.
ثم إليه ترجعون.
Sannan zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات.
Shi ne Allah da ya halicce ku, ya halitta muku sammai guda bakwai a saman ku, sannan kuma wato ya ba ku kasai guda bakwai, wato su ma kamar da sammai da su guda bakwai, sannan kuma ya daidaitu wato akan komai bayan halittarsu. Ya daidaita su sammai bakwai, kasai guda bakwai.
وهو بكل شيء عليم.
Shi masani ne shi da komai.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Ka ambata ya sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Allah yake cewa da mala'iku, hakika ni zan sanya halifa tawa, wato wanda zai wakilce ni a cikin zartar da al'amurana a cikin wato halittar da ke cikin ƙasa, shine Annabi Adamu.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Mala'iku suna jin wannan suka ce, ya Ubangiji, yaya za ka sanya halifarka a bayan ƙasa ka ɗauka ƙasa daga cikin mutane, bayan in ka saka irin saɗin in ka saka banna za su yi a bayan ƙasa da sabanni, su dinga zubar da jini ne, wannan ya kashe wannan, wancan ya kashe wancan. Mu kuma gashi, in ji mala'iku, muna tasbihi, muna masu haɗa da godiyarka, muna tsarkake ka a kowane lokaci, ba ma saba maka, abin da ka ce mu yi shi muke yi. Muna ganin mu yafi cancanta ka ɗauki halifarka daga cikinmu ba a cikin mutane ba.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya ce da mala'iku, ku yi min shiru, ni na san abin da ku ba ku sani ba. Na san maslaha da ke cikin sanya annabi Adam ya zama shine halifa ta a doron ƙasa. Idan ya zauna a cikin wato duniya, wato halitta ta za a samu mai sabon Allah, za a samu mai biyayya Allah a cikinsu, zai zama mai hukunci a cikinsu.
Saboda haka nan ta cika.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Ya kyautata halitta Annabi Adamu daga cikin nau'in ƙasa da ruwaiwai na duniya, ya busa masa rai, ya cika halittarsa, ya kimsa masa sanin komai. To sai san da shi sunayen dukkan ababen ambato, saboda ya ba mala'iku amsa da suke cewa su ya kamata a ɗauki halifar Allah a cikinsu. Sai Allah ya mai da Annabi Adamu cikakken masani, ya kimsa masa sanin sunaye, an ce hatta ƙwarya ƙarama da masaki babba, hatta abin da za a ce masa kamar garma ɗin nan, hatta wato nau'in tusa da mutum yake yi da mai amo da mara amo, duk sai da Allah ya san da Annabi Adamu. Kayan da za a saka, abubuwan da za a shiga, ababen hawa, kayan abinci, aka cika Annabi Adamu ya tsintsir da ilimi. To sannan Allah ya ce zan ba ku amsa, kun ce ku mala'iku ko ka cancanta ku zama halifofin a bayan ƙasa, to ku gaya mun sunayen waɗannan abubuwan. An sanar da Annabi Adamu, su ko bayan an san ba san wannan abun ba. Allah yana so ya zaɓi shugaba ba da ƙuri'a ba, da yawan ilimi. Eh.
نعم. إن كنتم صادقين.
In kun kasance ku mala'iku kuna cewa ku ne masu gaskiya akan cewa ku kuka fi cancantar a fidda halifa daga cikin ku, to ku gaya musu wannan waɗannan abubuwan.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Sai ya zama wato sunaye, miliyoyin sunaye da Annabi Adam yake sanar da su, mala'iku ba san sunan ko ɗaya daga ciki ba. A ran nan suka tabbatar da cewa to mu sani biya Ubangiji, kuma Allah mu gane kuskuren mu, tsarki ya tabbatar maka ba mu da wani ilimi sai abin da ka sanar shi mu, muna ne maka gafarta mana dan mun maka kutse na abin da baka san da mu shi ba.
إنك أنت العليم الحكيم.
Wallahi Allah kai ne masani mai hikima cikin tsarinka.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Wannan aya tana nuna mana farkon shugabanci da Allah ya yi bayar da shi a duniya a irin tsari na ilimin Ubangiji da kuma hikimarsa. To zaɓin da Allah ya yi na ilimin, wato na shugabancin, da ilimi Allah ya yi. Wanda ya fi kowa ilimi shi Allah ya shugabantar da shi kan halittarsa. An ga kenan wato ba da ƙuri'a Allah ya fara yin shugabanci ba, da cancantar ilimi Allah ya fara shugabantar da kowa. Wannan shine asali a cikin komai.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Saboda haka za a dinga gane bambanci tsakanin tsarin Allah da kuma tsarin bayansa. Shi Ubangiji subhanahu wataala da ya tsare shugabantar da wanda ya shugabantar ta hanyar zaɓin ilimin, an ga ba a samu kuskure ba. Shugabancin ya hau kujerarsa daram, ya zauna lafiya kalau. Amma da ɗan adam kuma ya dawo ya koma karambanin yin shugabanci ta hanyar demokuraɗiyya, to yau ga demokuraɗiyya na ana ganin ta yanzu. Eh, sai mu ba wa kanmu amsa, wancan zaɓin na Allah shi ya fi daidai ko wannan zaɓin na turawan ƙarya na demokuraɗiyya? Eh.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Allah ya ce ya Adamu, ba su labari ga sunayen waɗannan ababen ambatan da na tambaye su kace ba san komai a cikinsu ba, ka zama kai ne malamin su.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To fa lokacin da Annabi Adamu ya dinga labarta wa mala'iku da sunayen ababen ambatan da ba sani ba, abu kaza, wannan sunan kaza kenan, kuma ga abin da ake da shi. Ya sanar da su wani ilimin da ba sani ba, sai suka ce to lallai wato Ubangiji mun tabbatar da cewa kai ne masanin asirin fake da na sarari a cikin samai da ƙasai, kuma kai ne masanin abin da wato baya suke bayyanawa da wanda suke ɓoyewa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Ka ambata lokacin da muka ce da mala'iku ku gaisuwa ga Annabi Adamu.
فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر.
Dukkanin mala'iku suka gaisuwa ga Annabi Adamu, sai dai Iblisu shine ya ƙi fafur, ke shi ba zai gaida Annabi Adamu ba. Dan me? Domin shi an kera shi ne daga wuta.
Shi ko Annabi Adamu an yi shi ne daga ƙasa. Saboda haka yana ganin wai a ganinsa wuta ta fi ƙasa. Saboda haka ba zai rasa wanda aka halitta daga yunƙu ba. Ya girma kai akan wannan.
وكان من الكافرين.
Kuma dama can Annabi Adamu ya kasance yana cikin kafirai a cikin ilimin Ubangiji.
إبليس.
Ai shi Iblisu ya kasance yana cikin kafirai a ilimin Allah subhanahu wataala.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
To sai muka ce ya Adamu, da kai da matarka Hawwa ku zauna cikin wato aljanna. Ku ci a cikin ta ci wanda yake mai yalwaci wanda babu tsari a cikinsa.
نعم.
Ku yawo a cikin duk inda kuka ga dama.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Amma fa da sharaɗin kar ku kusanci wannan bishiya da ci daga cikinta, an ce inabi ce, an ce alkama ce, an ce kuma waninta ne. In kuka ci wannan ɗan itaciya za ku zama daga cikin masu saɓa Ubangiji.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه.
Amma fa sai shi ya taɓar da su, ya zama ya ingiza su suka ci wannan ɗan itace da Allah ya ce kada su ci. Sai ya fitar da su daga abin da suke cikinsa na aljanna da ni'imar Ubangiji.
وقلنا اهبطوا.
Muka ce shikenan ku sauka.
بعضكم لبعض عدو.
Annabi Adamu da Hawwa'u alaihi wasalamu su biyu ne, amma Allah sai ya ce da su ihbitu, sai aka yi amfani da kalmar jam'i, ku sauka. To a nan ba a yi la'akari da tasniya ba na mutum biyu, aka yi la'akari da cewa akwai zurriyarsu da suke ce su mu kenan. Saboda haka da shi ɗin da ita da abin da ke cikin tsatsansu gaba ɗaya su sauka daga cikin aljanna. Shashin ku yana mai gaba da shashi, haka Allah ya tsara a yi wannan rayuwa a cikin duniya. Sai suka sauko ɗin. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da ya tashi faɗowa sai ya sauko akan wani dutse da ake wato irin duwatsun da ake cewa mai Himalaya, can wajen Hindu, ƙasar Hindu. Shi kuma ita kuma sai da Hawa ta sauka a cikin garin a Jidda, nan dai garin Jidda yadda kowa ya sani yanzu inda ya zama cibiyar sauka alhazai. Shi kuwa Iblisu sai aka jeho shi a wani gari da ake kiransa Dastumaisan a cikin ƙasar Iraki yake.
بعضكم لبعض عدو.
Shashin ku zai zama masu gaba da shashi. Wannan shine shashin da shine sirrin da ake rai a cikinsa a yanzu. Kwanan da za a zama duniya kowa ya so kowa ba za ta yi ba.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Gurin tabbata ya tabbata gare ku a doron ƙasa da jin daɗi zuwa ƙarewar ajalinku shine mutuwarku.
فتلقي آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
To sai Annabi Adamu ya karɓo wasu kalmomi daga Ubangijinsa. Shine rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ubangiji muna shaida maka mun zalunci kawukanmu ni da mata ta Hawwa. Ubangiji idan baka yi gafara gare mu ka ji kanmu ba, Allah za mu kasance daga cikin tababbu. Kuma ƙarshen magana dai an ce kama kafa ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Ubangiji muna kama kafa da girman annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka yarda ka gafarta mana wannan kuskuren da muka yi. To wannan tawassulin da suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya duba kuma ya gafarta musu abin da suka aikata. Yace ya Adamu, ta ina ka san Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haka ci cewa in muka gafara saboda shi? Ce to ai Ubangiji ni ban san shi ba, amma dai yadda na dinga yawo cikin wato guri-guri a cikin aljanna ko ina shekara rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ta nan na gane cewa Muhammadu nan dai wani abu ne ko dai me ko mutum ne ko wace halitta ce, to wani abu ne mai girma a gurinka, to dan shi ka gafarta mu. Allah ya ce na gafarta maka kuma dan shi na halicce ka. Wannan hadisi wato sai na Umar ibn al-Khattabi shine ta wurinsa aka same shi, shi ya fara fito da shi. Kuma masana da dama, al-Imam Suyuti ya kawo shi a cikin al-Khasa'isul Kubra nasa da yayi, al-Imam Tabari ya rawaito shi, al-Qastallani ya kawo shi, al-Imam Zarqani a cikin sharhinsa na Muwatta shi ma ya kawo wannan hadisi, al-Imam Subki shi ma ya kawo shi, al-Imam Baihaqi shi ma ya kawo shi. Gashi nan cikin Dalailun Nubuwa. Eh, saboda haka kama kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Tun ma bai bayyana a filin duniya ba ake yi ana samun nasara. Balantana ya bayyana ya zama abin da ya zama. Allah albarkacinsa, Allah kai mana gafara.
إنه هو التواب الرحيم.
Wallahi Allah ne mai yawan karɓan tuba mai rahama ga bayinsa.
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Muka ce ku sauko daga cikin aljanna baki ɗayan ku.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Idan shari'a ta zo muku daga gare ni, shine manzo da littafi, wanda ya bi shari'a ta ya ba da gaskiya ya aikata kyakkyawa, babu tsoro gare su, waɗannan ba za su yi bakin ciki ba ranar alkiyama.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار.
Waɗanda suka kafirce su ƙaryata da ayoyinmu, waɗannan su ne ‘yan wuta.
هم فيها خالدون.
Su masu dawoma ne a cikinta.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya ku banu Isra'ila, ku tuna ni'imar nan da na yi ta a gare ku da tseratar da iyayenku da na yi sanda Fir'auna ta san halakar da su. Sannan kuma wato ku gode min da yin biyayya gare ni da ba da gaskiya da annabi na. Ku cika da alƙawarin da kuka yi min da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya bayyana. In kun yi haka, ni ma zan cika alƙawarin da na yi muku na ba da ba ku aljanna da kuma gafara gare ku. Sannan ku yi tsoro na ni kaɗai, in ji Ubangiji.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Ku ba da gaskiya da abin da na saukar na Alƙur'ani, wanda yake gaskatawa da abin da yake gaban ku na Taura da waninta, kada ku zama farkon masu kafircewa da shi.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Kada kuma sanya amfani kankani da ayoyi na a gare ku, ni kaɗai za ku tsorata, ni kaɗai za ku tsorata da Ubangiji.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Kada ku cuɗanya ƙarya da gaskiya, ku cuɗanya ƙarya da gaskiya, ku riƙa da koya kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan kun san tabbacin su.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku zai da sallah, ku ba da zakka.
واركعوا مع الراكعين.
Ku yi sallah tare da masu yin sallah, su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Malaman Yahudawa ne suke faɗa wa waɗanda suke kusa da su na musulmi, ku tabbata akan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin hakika shi gaskiya ne. Amma su sun ƙi ba da gaskiya din. To sai Allah yake cewa dan me kuke umarnin mutane da aikin alkhairi, shine imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuna mun cewa da kawukan ku ba ku umarnin kawukan ku da wannan alkhairin, bayan kuna karanta at-Taura wadda a cikinta akwai narkon da Allah ya yi akan waɗanda suke umarni da alkhairi amma su ba su alkhairi.
أفلا تعقلون؟
Me yasa ba ku hankaltar bacin zancen ku?
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Ku nemi taimako kan biyayya ga Allah da yawan haƙuri akan ɗaure kawo kanku akan amadarin abin da ba ku so, da kuma yin sallah, domin sallah nan tana sa ƙasƙantar da ke ga Allah.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Kuma wallahi sallah mai nauyi ce sai ga ma'abota tsoron Allah.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Su ne waɗanda suke tabbatar da cewa su za su gamu da Ubangijinsu a ranar alkiyama, sannan su masu komawa ne zuwa gare shi.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya ku ‘ya'yan annabi Yaƙubu, ku tuna ni'imar da na yi ta a gare ku, lallai ku sani cewa na fifita ku akan alam ɗin zamaninku.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Ku ji tsoron rana wadda ba a karɓar wato wata fansa wato a da gare ta, kuma wato wannan rana ce wadda ba a karɓar fansa tare kafiri ga wata rai uwarta in dai ba ta wanda yake mai imani da Allah ba. Sannan ba a karɓar, babu ceto ga wanda za a ceta in dai ba mai imani da Ubangiji ba. Sannan ba a karɓar fansa a cikinta.
وإذ نجيناكم من آل فرعون.
Sannan kuma su bayi ba za a taimake su a hana musu azabar Allah ba in sun kafirce da shi. Sannan ku ambata sannan muka tsirar da ku daga mutanen Fir'auna.
يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Lokacin da suke ɗanɗana muku mummunan azaba, suna kashe mazanku suna barin matayenku.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda akwai bala'i mai girma cikin wannan, duk sanda mutum ya faɗa namiji kai a yanka shi, a ƙyale masa mace, ba ƙaramin bala'i ne cikin wannan ba.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Ku ambata lokacin da muka keta kogi a gare ku, Fir'auna ya biyo ku ina so ya halakar da ku, kogi isa gaban ku. Muka sa Annabi Musa, muka yi masa umarni ya sa sannan sai ya doki wannan ruwa, ruwan nan ya tsage biyu, kuka wuce lafiya kalau. Sannan muka halakar da Fir'auna da shi da mutanensa a halin kuna kallon abin da yake dira a kansu na halakar da Allah yake musu.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Haka nan lokacin da muka alƙawarta wa Annabi Musa za mu bashi wato dare 40, shine kwana 40 kenan, cewa idan suka cika za mu bashi a taura. Sannan bayan ya tafi karɓo muku a tauran nan, sai ku mai ɗan bariki abin bauta, kuna zaluntar kawukanku da bautar wani Allah.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Sannan muka yi afuwa gare ku bayan wannan, ba mu kama ku da wannan laifi ba, don ku gode wa ni'imar Allah gare ku.
وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Haka nan lokacin da muka bi Annabi Musa a taura da kuma rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya don ku dinga shiriya da abin da ke cikin ta.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم.
Lokacin da Annabi Musa ya ce yake cewa da mutanensa wanda suke bautar ɗan maraƙi, ya ku mutane na, wallahi kun zalunci kawukanku da bautar ɗan maraƙi, kun bauta wa abin da ba Allah ba. Ku tuba zuwa Allah da ya halicce ku, ku kashe kawukanku. Wannan kashe kawukan nan shine tuban a gare ku.
ذلكم خير لكم عند بارئكم.
Wannan kashe kawukan naku da za ku yi a matsayin tuba shi yafi muku alkhairi nan ga mahaliccinku.
فتاب عليكم.
Saboda haka sai Allah ya aiko musu da wani hadari baki kirin ya sauko gare su dan kada wanda ya ga fuskar dan uwansa, ya rufe musu junansu da junansu, suka dinga saran juna har ya zama an kashe mutum 70,000 cikin awa ɗaya. Amma Allah subhanahu wataala ya zama ya kiyaye wanda bai wuta dan maraƙin ba, ko da an sara masa abin sarawa ɗin to baya kashe shi. Wanda bai wannan laifin ba ya fita lafiya kalau, wanda kuma suka yi ya zama da sun mutu a wannan lokacin.
إنه هو التواب الرحيم.
Wallahi Allah ne mai yawan karɓar tuba, shine mai rahama ga bayinsa.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Haka lokacin da kuka ce da Annabi Musa, ya Musa, suka ce su ba za su ba da gaskiya da shi ba har sai ya nuna musu Allah sun gan shi baro-baro. To fa a wannan hali sai tsawa ta mala'ika Jibril ta kama su, suka mutu suna kallon mutuwa suka kuma zuwa Allah.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Sannan muka tashe ku bayan mutuwar ku, muka busa muku rai don watakila ko kwa gode wa ni'imar Allah da ya muku akan haka.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Sannan muka inuwance ku da girgije lokacin da zafin rana ya dame ku, muka saukar muku da alawar darba da ɗairu a salwa, wato wanda ake masa ɗan talutsa da Hausa.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Muka ce da ku ku ci daga daɗaɗan abin da muka arzuta muku.
وما ظلمونا.
Allah ya ce ba zalunce mu da kafircin da suka yi ba, kansu suka zalunta. Duk abin da mutum ya yi na saba wa Allah, to ba ruwan Allah da wannan abin, mutum kansa yi wa.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai mutane sun kasance su suke zalunta kawo kansu, domin laifin abin da suka yi kansu zai fada.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم.
Lokacin da muka ce da ku ku shiga cikin wannan gari, shine Baitul Maqdis ko Ariha, wanda duk a cikin dai Falasɗin guraren suke. Ku ci duk abin da yake cikin ta, ci wanda babu tsari a cikinsa. Amma fa ku shiga cikin ƙofar wannan garin kuna masu sunkuyawa, kuna risanawa ga Allah. Amma sai kuka saba wa Allah, sai kuka shi kun shi kun dinga cewa Allah kai mana gafara, Allah kai mana gafara. In kun yi haka za mu gafarta muku sakuranku.
وسنزيد المحسنين.
Kuma da sanda za mu ƙara wa masu kyautawa ƙarin lada.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم.
Amma sai kafirai suka musanya magana da bai ta aka ce musu ba. An ce su shiga suna neman gafara Allah, sai suka shiga suna cewa ƙwaya cikin gashi saboda izgile ga Ubangiji.
فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To sai muka sauka wa kafirai wani yanki na azabar Allah saboda fasikancinsu.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
Ka ambata lokacin da mutanen Annabi Musa suka nemi shayarwa suna cikin wannan daji na ɗimuwa. To sai muka ce da su, ya Musa, ka ɗauki wannan sandan da ke hannunka da kuma wato ka ɗauki wannan dutse da wannan sanda wanda ke hannunka.
نعم. فانفجرت منه 12 عينا.
Yana dukan wannan dutse sai idaniya 12 ta balle ta ruwa daga wannan dutse da ke hannun Annabi Musa.
قد علم كل أناس مشربهم.
Wanda kowanne daga cikin mutane ya zama ya ɗauki mashayarsa daga mafita wannan ruwa guda 12.
كلوا واشربوا من رزق الله.
Muka ce ku ci ku sha daga arzikin Ubangiji.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Amma kada ku yi barna a bayan ƙasa, kada ku yi barna.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد.
Yayin da kuka ce ya Annabi Musa, ba za mu iya juriya kan abinci guda ɗaya ba.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Su ne Yahudawa kenan.
Allah ya ba su abinci, suna cin wannan alawa ta darba, kuma suna cin wannan nama na atairu sumana, lafiyayyen naman da baya sa bai da wani abu na cuta a jikinsa. Amma sai suka dinga cewa, ya Musa, wai su ba za su iya haƙuri kan cin abinci ɗaya ba, kullum a ce sai alawa sai nama. To wai suna son ya roƙi ubangijinsa ya fitar musu da nau'i daban-daban na abin da ƙasa take fitarwa daga ƙasa. Shi ne abin da yake na abin da ake ce masa kullu ƙutu, da kuma wato alkama, da kuma abin da yake na abin nan gujiya da albasa, a dinga cancanza musu a cin abinci.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟
Annabi Musa ya ce, ya za ku musanya abin da yake mafi kaskanci daga abin da yake mafifici? Allah ya ba ku nama da alawa lafiyayya, sannan ku dinga cewa kuma a musanya muku shi da albasa da kuma darba da albasa da kullu kutu da irinsu irinsu.
اهبطوا مصر.
To shikenan, tun da haka abin yake, wanda Allah ya sa ba ku ya daina bayarwa. Ku tafi cikin wani gari a cikin ruwa, ku je ku nemi duk abin da kuke nema, ku je ku samu a nan. Wanda Allah ɗin yake ba ku to ya daina ba ku. Shi ne Allah yake cewa wato la'in shakartum la azidannakum wa la'in kafartum inna azabi lashadid. In Allah ya maka ni'ima ka gode masa, ya ƙara maka. Amma idan ya maka ka butulce, shikenan sai ya yanke wannan da yake baka. Allah ya ba su nama, ya ba su alawa lafiyayya, suka ce a su raina wannan, a dinga cancanta musu, ya musu timetable, yau gobe, yau wannan, gobe wancan, jibi wancan, sai raina wannan da ake ba su. Ya ba su daga ƙofar karamcinsa, sun ce kuma za su gwada masa yadda zai ce, to wancan ɗin ma na daina bayarwa, ku je ku ba kanku. Haka Allah yake, duk sanda Allah ya maka alkhairi ko bai kankanta sa, so yake ka gode masa. In ka gode, ƙara maka zai yi. Amma daga sanda ya maka kar yana masa, to ɗauki abin zai yi.
فإن لكم ما سألتم.
Abin da kuke nema in kun je a wannan garin, ku je ku a samu a can.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة.
Aka ɗan farawa Yahudawa ƙasƙanci da talauci.
وباءوا بغضب من الله.
Kuma suka koma da azaba da fushi daga Ubangiji.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
Duk wannan abin da ya same su ya same su ne saboda sun kasance suna kafircewa da ayoyin Allah, sannan kuma suna kashe annabawa ba da haƙi ba.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wannan ya tabbata a gare su saboda shishigensu da kuma wato zaluncinsu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da annabawa, sannan kuma wato da kuma Yahudawa da wanda suka ba da gaskiya daga cikinsu, da Nasarawa da Sabawa, su ne masu bautar taurari. Dukkaninsu waɗanda suka ba da gaskiya da Allah daga cikinsu da ranar lahira, sannan suka aikata ayyuka kyawawa, to wannan ladansu ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sannan babu tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba ranar tashin alkiyama.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور.
Ka ambata lokacin da muka riƙe alƙawarinku, sannan muka ɗauko dutsen Ɗuru a samanku.
خذوا ما آتيناكم بقوة.
Muka ce ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi da kulawa.
واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Ku yi aiki da abin da ke cikinsa don ku dinga samun tsoron Ubangiji.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Sannan kuka ba da baya ga barin aiki da abin da ke cikinsa bayan wannan. Allah ya ce wallahi ba na fifikonsa da rahamarsa a gare ku ba, da kun kasance daga mutane tababbu.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ya ce wallahi kun san waɗanda suke shishigi a cikin ku, suka yi farautar kifi ran Asabar bayan mun hana su. A sakamakon wannan muka ce ku zama birrai wulakantattu, wasu suka zama haka din.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Suka zama birrai kwana 3 suna birrai, bayan nan Allah ya halakar da su. Allah ya ce sai muka sanya wannan ta zama bankashi ko abin da yake bayan su da abin da yake gaban su, kuma wa'azi ga mabota tsoron Allah.
وإذ قال موسى
Da ai yanzu ba abin da zai hana Allah ya wannan abin.
In aka yi masa abin da ba shi yake buƙata ba, in ya ga dama har yanzu Allah zai mai da mutum biri ko ya mai da shi alade. Ba wani zamani da zai iya gajiyar da Ubangiji kan abin da yake so.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Ambata zamanin da Annabi Musa yake cewa da mutanensa, ya ku mutane, haƙiƙa Allah yana umarninku ku yanka saniya.
قالوا أتتخذنا هزؤا.
Suka ce dan me Annabi Musa zai riƙe su abin izgili? Wai wannan ya biyo bayan an kashe musu wani mutum, sun kasa gane wa ya kashe shi. Suka zo suka ce suna son Annabi Musa ya gaya musu, tunda ai shi annabi ne wanda ake masa wahayi, sai ya gaya musu waye ya kisan kan nan. Sai ya ce to zan gaya muku, amma abin da yake ba ku umarni, Allah ya ce ku je ku yanka saniya. To da sun yanka saniyan nan a karon farko abin da suke nema sai ya faru, amma sai suka koma suna tambaye tambaye, dan suka yi tambaya a ba su amsa, su yi tambaya a ba su amsa, wanda ba dan a ƙarshe Allah ya ji kansu ba, har alƙiyama ba za su gane abin da ake so su gane din ba, sannan abin da suke nema ba za su samu ba.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Annan Musa ya ce Allah ya ce ku yanka saniya. Suka ce ya za ka yi mana izgili? Mun ce ka faɗa mana wanda ya kisan kai, sannan ka ce mu yanka saniya. Menene dangantaka tsakanin yankan saniya da faɗa wanda ya kisan kai? Sai ce Allah ya kiyashe ni zama daga masu izgili.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Suka ce to shikenan, ka roƙa mana Ubangijinka ya gaya mana ya shekarun wannan saniya suke.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
Annan Musa ya ce to Allah ya ce in gaya muku saniya ce ita ba mai shekaru ba, ita ba mai kankanta shekaru ba.
عوان بين ذلك.
Ita safe ce tsakanin shekaru da kuma kankanta shekaru.
فافعلوا ما تؤمرون.
Kawai ku je ku yi abin da ake ba ku umarni na yanka saniya.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Suka ce to ya annan Musa, ka roƙa mana ubangijin ka ya bayyana mana cewa ya launin wannan saniyar yake.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء.
Sai ce to Allah ya ce in gaya muku ita saniya ce yar ana.
فاقع لونها.
Shar.
نعم، تسر الناظرين.
Kuma tana faranta wa duk masu duba zuwa gare ta saboda kyanta, duk wanda ya ganta sai ya jira ɗan ganinta.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Suka ce ka roƙa mana ubangijin ka dai ya sake bayyana mana shin wannan saniya za mu same ta ne an turke ta ana kiwonta, ko ku a'a tana aiki ne na wahala.
إن البقرة تشابه علينا.
Suka ce domin nau'i na shanun nan ya rikita a gare su, sun kasa gane dai wacce ce.
وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Suka ce amma dai su in Allah ya yarda za su gane wanda ake so su gane. To wannan istisna'in da suka yi shi yasa Ubangiji ya ji kansu, sai aka bayyana musu cewa ga inda za su same ta, kuma suka same ta.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث.
Annan Musa ya ce ita saniya ce wadda ba abin horewa da aiki ba, ba kuma wato mai aikin wahala ba ce, ba kuma noma ake da ita ba, ba kuma ta shayar da wato ƙasa.
مسلمة لا شية فيها.
Kuma za a same ta lafiya sai ba wani abin da yake na alamar wahala a cikinta, ba kuma tsufa ne a cikin yar anancin nata, wato yar ana ce shar.
قالوا لا نجئت بالحق.
Suka ce to yanzu ne fa ka zo da gaskiya.
فذبحوها وما كانوا يفعلون.
Suka je suka same ta a gurin wani yaro, wato wata tsohuwa wadda take da ɗa mai biyayya gare ta. Suka same ta suka siya da kuɗi mai tsada, amma fa da kyar suka iya yanka ta saboda tsadar kuɗin nata.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها.
Lokacin da kuka yi kisan kai, kuka dinga ingijejeniya akan cewa wannan ya ce wannan ne ya kisan kan, wannan kuma ya ce wannan ne ya kisan kan. Wannan shi da farkon kissar, amma Allah shi ya kawo shi ƙarshe. Can kuma wato ƙarshen kissar aka kashi a farkon surar.
والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah mai bayyanawa ne ga abin da kuke ɓoyewa.
فقلنا اضربوه ببعضها.
Sai aka yanka wannan saniya aka fito da, an ce jelatta ce, an ce kuma ajibu dhanab shine abin da ke cewa ƙashin ƙindigiri na wannan saniyar.
Wato wannan ƙashin da yake haɗa wato ƙashin duwawun dama da na hagu, kuma yake haɗa ƙasusuwan duwawun ƙashin duwawun dama da na hagu da kuma gadon baya, za a gaishe wani kamar wani kan mutum haka. To shi ne ajibu zanab ɗin. To sai aka bugi wannan matacce na wannan ƙashi, shikenan kawai sai ya miƙe, sai ce wane wane da wane da wane su suka kashe ni, sannan ya faɗi ya mutu. To dama tun da sun kashe shi dan a samu a ci gado, to sai aka haramta musu wannan gadon kuma aka kashe su. Wannan shine kuma hatta a cikin shari'a mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake, duk wanda yake son kai idan ya ci gado a kashe shi kuma a hana shi gadon.
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Irin yadda Allah ya raya muku wannan mataccen, haka fa yake raya matattu idan lokacin su yayi, yake ku nuna muku ayoyinsa don ku dinga shiriya zuwa gare su.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Sannan zakatan ku suka sake bushewa, ya ku Yahudawa, ga barin karɓar gaskiya bayan kun ga abin da Allah ya nuna muku na raya mataccen nan. Kai, zakatan ku dai sun kasance kamar duwatsu a wajen tsauri. Allah ya ce kai sun ma fa dutse tsauri.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Allah ya ce ai zakata na Yahudawa sun fi tsauri daga dutse. Dan me? Domin shi dutse akwai daga cikinsa wanda za a ga yana tsagewa, ruwa yana fitowa daga cikinsa don tsoron Ubangiji.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Shi kuma dutse daga cikinsa akwai wanda yake tsagewa kaga ruwa ya fito daga cikinsa don tsoron Ubangiji.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Sannan daga cikin duwatsu akwai wanda kuma can tsininsa ne na ƙarshe za a ga ruwa yana gangarowa daga cikin tsoron Ubangiji. Duwatsu tare da tsoronsu amma suna tsagewa da tsoron Allah, amma zuciyar bai hude ba ta tsagewa saboda Allah. Shi ne abin da Allah ke gaya mana a nan. A ji irin wannan gwagwarmayar da manzo Allah ya dinga fama da Yahudawan nan, amma fa an ce har manzo Allah ya koma ga Allah ba samu ba Yahude sama da guda 20 da suka musulunta ba saboda tsaurin taurin zuciyarsu.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ba marukani ne gabarin abin da kuke aikatawa ba.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Yanzu ku muminai kuna kwaɗayin su ba da gaskiya da ku su Yahudawa bayan wani yanki daga cikinsu sun kasance suna jin zancen Allah na attaura, sannan kuma suke musanya shi bayan sun fahimce shi da gangan, sun san kuma cewa musanya wannan abu ne wanda Allah baya san sa.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Idan munafikan Yahudawa sun kama da mu'minai sai su dinga cewa sun ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم.
Idan kuma wani yanke daga cikin su sun kaɗaita da shashin su, sai su dinga cewa da junan su, dan me kuke zantar da su da abin da Allah ya sanar da ku a cikin attaura na kamannin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan su dinga jayayya da ku nan gaba ga Ubangijinku?
أفلا تعقلون.
Dan me ba ku hankaltar wannan mummunan aiki na ku?
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Shin Yahudawa ba sani ba ne cewa Allah yana sane da abin da suke asircewa da abin da suke bayyanawa na aikin su?
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني.
Daga Yahudawa akwai jahilan da ba sa sanin komai na littafi, ba sa sanin komai na attaura sai dai ƙaryace-ƙaryace.
وإن هم إلا يظنون.
Su ba su kasance cikin musun annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai cikin zato.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Kai to ya tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu da gabanin kawukansu, sannan su dinga cewa wannan daga Allah yake, dan su dinga siyan amfani kankani na amfanin duniya da shi.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Azaba ta tabbata gare su daga abin da hannunsu ya aikata, azaba ta tabbata gare su na abin da suke tsoro ta na sabawa Allah da kirkiro ƙarya.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا.
Sanda Allah ya alƙawari ga Yahudawa na cewa manzon Allah yanke musu alƙawarin ƙonawa, sai suka dinga cewa su ba za su iya shiga wuta ba sai tsawon kwanaki guda 40 kawai.
نعم.
Gurgurdan abin da iyayensu suka bauta wa ɗan maraƙi a cikinsu. To ce ne musu shin ku riƙe alƙawari ne daga Allah cewa in ya sa ku a jahannama zai muku azaba kwana 40 ne kawai? Kuma Allah baya saba alƙawarinsa?
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Ko ku dai kuna dangantawa Allah abin da ba ku da ilimi ne gare shi?
بل من كسب سيئة وأحاطت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Bari dai wuta za ta shafe ku ya ku Yahudawa sai kun dawoma a cikinta. Kuma dukkanin waɗanda suka aikata shirka sannan suka mutu suna masu yin shirka da Allah, waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne masu dawoma a cikinta, ba za su wuta ba har abada.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata aiki kyakkyawa, waɗannan su ne ‘yan aljanna, su ne masu dawoma a cikinta, ba za su wuta ba har abada.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله.
Ka ambata lokacin da muka riƙe alƙawari daga Banu Isra'ila cikin Attaura da cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah.
وبالوالدين إحسانا وذي القرب واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Muka ce da su ku dinga kyautatawa ga iyaye, sannan ku dinga kyautawa ga ma'abota kusancin zumuncinku, ku dinga kyautawa ga marayu, ku dinga faɗa wa mutane kyakkyawa.
والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Ku dinga kyautawa miskinai, ku dinga faɗa wa mutane kalma kyakkyawa.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku dinga tsaye da sallah kuna ba da zakka.
ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Sannan kuka ba da baya ga barin wannan sai kaɗan daga cikinku, a halin kuna masu bujirewa ga barin aiki da wannan umarni na Ubangiji.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من ديركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Irin irshadi na Alkur'ani, ina son dawo da mu kan wa qulu lin nasi husna. Irshadi koyarwa ta Alkur'ani tana koya mana cewa duk abin da bakin mutum zai faɗa, yi ƙoƙari ya zama kyakkyawa. Kada bakin musulmi ya zama wato wata rariya, duk abin da ya fito daga bakin sa ya sake shi. Duk abin da mutum zai faɗa ya jinjina shi, ya auna shi, ya ga cewa abin nan in ya faɗe shi me amfaninsa, in ya faɗe shi me amfaninsa, sannan kuma idan akwai illa a ciki to me amfani ya gaya mutane. Bakin mutum ya zama bakin faɗa alkhairi. Shi yasa shugaba yake gaya mana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk mutumin da ya kasance na imani da Allah da ranar lahira, to idan zai magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Da muguwar rawa ga rikin tashi. To wannan shine abin da nake tanatar da kaina, nake tanatar da dukkanin al'umma musulmi kanta, musamman a wannan hali da Allah ya kamu, wato zamanin social media ɗin nan, wanda aka ɗauke ta su waɗanda suka yi ta sun ce wato dandalin sadar da zumunta, amma kuma ya zama dandalin lalata zumunta. Kowa yana ganin ya samu wata dama, ya samu wani yanci ya faɗa abin da ya ga dama. Ya faɗa wani lokaci a ci mutuncin musulmi ɗan uwanka, wani yayi ka ci mutuncin wato wanda yake nesa da kai, wani yayi kuma ya zama haƙƙin Allah ma ake suke mummunan magana, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk dai abin da mutum yayi, inda wato Allah yake gaya mana cewa inda ka san za ka yi magana a cikin social media ka faɗa abin da kake so, wani abin mutum ƙarya ce, ya san ƙarya yake, amma zai faɗe ta, ya watsa ta don ɓatanci. To duk abin da mutum zai yi a yayin da yana ganin cewa ba mai kallonsa, to ya sani cewa fa Allah yana kallonsa. Kyamarar nan taka inda ka sa ta take kallon ka, take ɗauka abin da kake yi, akwai kyamarar mala'iku, akwai raƙibu, akwai atidu, suna nan suna kallon abin da kai, kuma idan kuma bai haƙi ba, Allah sai ya baki. Social media ta zama akwai alkhairi a ciki, akwai sharri, amma sharrin ya fi yawa.
Dan Allah mu ji tsoron Ubangiji. Musulmi, ina kira gare mu dan Allah, da malamai da almajirai da dukkanin masu ta'amuli da harkar social media, mu ji tsoron Ubangiji. Kar ka faɗa abin da Allah zai tsare ka da kai sai shi, idan ba ka da masa da za a gaya masa. Kullum mu ji wannan abin da Allah yake gaya mana, wa qulu lin nasi husna. Manzo Allah yana gaya mana cewa wal kalimatu tayyibatu sadaqatu. Kyakkyawar kalma ma sadaka ce. Ko baka fidda kuɗi aljihu ka bayar ba, ka faɗi kalma kyakkyawa daidai da take da kai abin da ke na sadaka. Saboda haka mi amfani da social media ta hanyar da za mu samu rahamar Ubangiji. Amma wallahi ina jin tsoron harkar social media da yawa sai ta jefa wasu musulmi cikin wutar jahannama in ba yi a hankali ba. Allah ka dafa mana.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من ديركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Lokacin da muka riƙe alƙawarinku na cewa kada ku dinga zubar da jininku, kuna kashe junanku da junanku, sannan kar ku dinga fidda kawukanku daga gidajenku a halin kuna masu tabbatar da cewa wannan ba daidai ba ne, ko kun yi alƙawarin haka, kuma kun tabbatar da cewa ku masu shaida ne akan kawukanku akan za ku yi haka.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان.
Sannan hakika ku kuna kashe kawukanku, sannan kuna fidda wani yanki daga cikinku daga cikin gidajensu, kuna masu yin zalunci a gare su da laifi da shishigi a gare su.
وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم.
Idan sun zo muku suna ababen riba cewa, sai ku dinga fansan su, bayan kuma fitar da su ɗin ma da kuka da gidajen nasu, ai shi ma haramun ne.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
To dan me kuke ba da gaskiya da wani abu ne daga littafin da aka baku kuke aiki da shi, shine yin fansa? In kaga dan uwanka zai wulaƙanta, ka fanshe shi. Amma kuma kuke kafircewa da wani abu, shine kisa, shi ma an ce kada ku yi. An ce kada ku yi kisa, kuna kisa. An ce ku yi fansa, kuna yin fansa. To dan me kuka aikata wani abin da ake so amma kuke aikata abin da ba a so kuma?
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Babu wani abu na sakamakon mai aikata wannan daga cikin ku sai kunyata a rayuwar duniya.
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
Ran alkiyama za a mai da su zuwa mummunar azaba ta Ubangiji.
وما الله بغافل عما يعملون.
Allah ba marukani dawa ba.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة.
Wancanan ka ne suka musanya rayuwar duniya da lahira.
فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ba za su waƙi azaba gare su ba, sannan ba za a taimake su a hana musu ita ba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل.
Wallahi mun bi Annabi Musa Attaura, sannan mun biyar da manzanni bayan sa.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Mun bi Annabi Isa ɗan Maryamu hujjoji bayanannu, sannan mun taimake shi da mala'ika Jibrilu.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم.
Da duk sanda manzon ku zo muku da abu da rawukan ku ba sa so, sai ku yi girman kai ga wannan bin gaskiya.
ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Wani yanki ne daga annabawa ku kare su, wasu kuma ku kare ku kashe su.
وقالوا قلوبنا غلف.
Suka dinga cewa su zukatan su ma a rufe suke, ba sa jin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu da gaskiya.
بل لعنهم الله بكفرهم.
Bar dai Allah ya ce shi ne ya tsine musu albarka saboda kafircin su.
فقليلا ما يؤمنون.
Kaɗan ne ƙwarai da gaske suke ba da gaskiya.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا.
Lokacin da littafi ya zo musu daga Ubangiji ne wanda ya kasance mai gaskatawa ga abin da ke tare da su na Attaura, shi ne Alƙur'ani. Kuma sun kasance tun kafin zuwa Alƙur'anin suna kama kafa da shi, suna tawassuli da shi, Allah yana biya musu buƙata akan waɗanda suka kafirta Ubangiji. Amma fa
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به.
lokacin da abin da suka sani na gaskiya zo musu, kuma sai ga sun kafirce da shi. Alƙur'ani ne a cikin da can kafin zuwan manzon Allah, in sun gamu da wani abin da ya fi ƙarfinsu, sai su dinga cewa suna roƙon Allah don manzon Allah ya yi musu maganin abu kaza. Allah kuma ya musu maganin abu. To kuma sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo musu, sannan sai ya fara gaskiya da shi. Ya abu da tun bai zo ba kake cewa Allah ya maka abu da shi, Allah yana biya maka buƙata, ko sannan gashi ya zo gaban ka, sannan ba za ka fara gaskiya da shi.
Akwai mamaki a cikin wannan.
فلعنة الله على الكافرين.
Kai, Allah ya tsine wa kafirai albarka.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده.
Lallai tun da abin da suka sanyo da kawukansu da shi ne da kafirci, sun kafirce da abin da Allah ya saukar da Alƙur'ani da shi shigi, dan Allah ya saukar da Alƙur'ani dan fifikonsa ga wanda ya ga dama da wahayinsa ga annabawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فباءوا بغضب على غضب.
Suka koma da fushi kan fushi.
وللكافرين عذاب مهين.
Azaba mai wulakantarwa ta tabbata kafirai.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
In an ce da su ku ba da gaskiya da abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani da waninsa, sai su dinga cewa za su ba da gaskiya ne da abin da aka saukar musu kawai na Attaura, su dinga kafircewa da abin da ke bayan sa na Alƙur'ani, bayan Alƙur'ani nan gaskiya ce tabbatacciya mai gaskatawa ga abin da ke gaban su, da abin da ke tare da su na Attaura.
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
To ya sallallahu alaihi wa sallama, ga ya musu, sun ce da kai suna ba da gaskiya da Attaura, to ka tambaye su, me yasa kuke kashe annabawan Allah in kun kasance kuna ba da gaskiya a cikin Attaura? A cikin Attauran ba ana ku kashe annabawa ba? Ai kuna kashe su. To me yasa kuke kashe annabawa?
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Wallahi Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu, sannan sai kuka mai dan maraki an bauta bayansa, a halin kuna zaluntar kawukanku da bautar wani Allah.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور.
Ka ambata lokacin da muka riƙe alƙawarinku, muka ɗauko dutsen Dura muka ɗaga shi a kanku, muka ce ko dai ku ba da gaskiya da Allah ko masu ko dutsen nan ya zo sauko ya gurguza ku.
خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Muka ce ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi da kulawa, ku yi aiki da abin da ku ji abin da aka faɗa muku jin karɓa.
قالوا سمعنا وعصينا.
Suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ji abin da ya faɗa ko sun saba aikin nasa, ba za su yi ba.
وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
Aka cuɗanya saboda ɗan barki a cikin zukatansu saboda kafircin su.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Ce ne musu tun da abin da imanin ku ke umarnin ku da shi na kafirci in dai kun kasance muminai.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Ce ne musu idan dai gidan lahira ya kasance naku ne ku kaɗai, kamar da kuke faɗa kuna cewa ba mai shiga aljanna sai ku kaɗai, to ku ce kuna son ku mutu in dai kun kasance masu gaskiya akan wannan abin da kuke faɗa. Ai ba za a shiga aljanna ba sai an mutu ko? To me Yahudi ce yana so ya mutu magani yanzu. Eh.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم.
Bai Yahude har abada ba zai gora mutuwa ba, saboda abin da ya san ya aikata ya taɓarɓara abubuwa tsakaninsa da Ubangiji. Kuma Allah ya ƙalubalance shi da wannan aya. Ana cewa har zuwa yau inda bai Yahude zai ce yana so ya gwada ya ga abin da Allah ya faɗa shin ya gaskiyarsa take. Allah ya ce mai Yahudu zai ce yana son mutuwa bai shi to bara mu gwada an gani. Bai Yahude ce yanzu ce yana son ya mutu. To ya jarraba ya gani. Ya faɗa haka a can Allah ne kashe shi. To kuma har yanzu an kasa bai rasa wanda zai gwada wannan.
والله عليم بالظالمين.
Allah masani ne shi da zalimai.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة.
Wallahi za ka sami Yahudawa su ne ma'abota tsananin kwaɗayin shirya daga dukkanin mutane.
ومن الذين أشركوا.
Za ka same su tsananin kwaɗayin shirya daga mushrikai.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة.
Ɗayan su yana burin cewa ina ma a raya shi shekara 1000 a duniya.
وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Allah ya ce to ai raya shi ma da yake gurin a raya shi shekara 1000, in na bar shi ya rayu shekara 1000 nan ba za ta nisa ta shiga wani azabar Allah ba. Dubun za ta ƙare, azaba kuma tana nan za ta same shi.
والله بصير بما يعملون.
Allah mai gani ne da abin da suke aikatawa.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Wani malami ne a cikin malaman Yahudawa, ana cewa da shi ɗan Suriya. To sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Wasu wai shin wannan alƙur'ani ba ake saukar da shi? Sai manzo Allah ya ce masa ai Jibril ne yake saukar da shi. Sai ce to zai ba da gaskiya. To shi Jibrilu ba a yin sa wai sai lokacin saukar da azaba. Da an shi an yi azaba sai a ce Jibrilu ya halakar da wasu, ya halakar da wasu, ya saboda haka shi in dai Jibrilu ke kawo Qur'ani to ne ba da gaskiya shi. Wai da za a ce masa Mika'il ne to da sai ba da gaskiya. To ya lura an ce zaman lafiya, saukar arziki, wadatar rayuwa, sai a ce an sami Mika'il ne. To wannan shi ka Qur'ani ce ba da gaskiya. To amma tun da shi ne ba da gaskiya ba, to sai Allah ya ba shi amsa. Ya musu duk wanda ya kasance makauci da Jibrilu ya mashi da fushi. Shi din ne da baya zo baya so shi sauka da Alƙur'ani a bisa zuciyar kamar zan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan bai kawo sai da Allah ya masa izini. Ko mai gaskatawa ne ga abin da ke gabansa na shari'a ina tarife da wasu su. Kuma shari'a ne shi da albishir da suka ba da gaskiya da aljanna.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Wa duk waɗanda suka kasance magauta ga Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, to lalle Allah mai sakamakon gaba ne ga dukkanin kafirai.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Wallahi mun saukar da ayoyi bayyanannu gare ka ya Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Babu wanda ke kafircewa da ita sai kafirai.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Da duk sanda suke wa Allah alƙawari da bisa imani, sai wani yake daga cikin su su dinga jefar da wannan alƙawari nasu, sai suna masu tabbatar da wannan warware alƙawari nasu. Kuma yawancin su dai ba sa ba da gaskiya.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Sanda manzo ya zo musu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai gaskatawa da abin da ke tare da su na Attaura, sai wani yake da gaskiyar su su dinga waɗanda suka ba da gaskiya da littafin na Ubangiji na Attaura su dinga jefar da alƙawarin nan a bayan bayan su, kai ka ce musu saninsa ba.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Suka dinga bin abin da shedanu suke karantawa a zamanin mulkin Annabi Sulaiman da daga ilimin tsafi.
وما كفر سليمان.
Shi ba Annabi Sulaiman bai taɓa zama kan abin da ke da kafirci ba.
ولكن الشياطين كفروا.
Sai dai shedanu su ne suka kafirce da abin da yake da shi na gaskiya.
يعلمون الناس السحر.
Suna koya wa mutane abin da yake ilimin tsafi.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Da abin da aka sauko da mala'ikun nan guda biyu, wato na daga ilimin tsafi a garin da ake ce masa Babila a ƙasar Iraki. Na wato Haruta da Maruta mala'iku ne guda biyu da Allah ya sauko da sunan jarrabawa. Sun zo da ilimin tsafi, malamai ne a kan ilimin tsafi. Saboda haka duk wanda ya zo ce yana sha'awar tsafin nan za su yi masa tambaya, ka yarda ko wannan tsafin nan da kake shi nan kafirci? Duk wanda ya koya ya fita daga milla ta addinin imani da Allah. Saboda haka idan mutum ya ga yana so tare da haka su kula masa. In mutum ya tsoraci Allah zai sarwa shi. Shi Haruta da Maruta sun sauka tun kafin Annabi Musa da Annabi Suleiman, suna nan don Allah ya dinga jarraba imanin mutane da su.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فتنة فلا تكفر.
Ba sa koya wa kowa ilimin tsafi sai sun gaya masa cewa to fa mu Allah ya sauka da wurin jarraba ne. Abin da muke koya waɗannan kafirci ne. Kar ka kafirta. In ka koya abin da muka koya maka nan ka kafirta. In mutum ya ce tare da haka yana so, ya su koya masa.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
To ta wannan ne suke koyon abin da suke rabawa tsakanin ma'aurata biyu, da miji da matarsa. Idan suke tsafin sai kawai mutum yana zaune da matarsa lafiya ƙalau, sai ya babu abin da yake so sai ya bai ita. Sai a ga hakan ya faru. An ce duk abin da aka samu na ilimin tsafi hatta zuwa yanzu tsafin na yanzu ana yin sa. Ana yin sa sosai. Kafiran suna yi, musulmi ma suna yi, wasu musulmi suna yi, wasu musulmi. To duk abin da aka yi ilimin tsafi tun daga dai wannan ne na Haruta da Maruta nan shi ne har yanzu ake tafiya a kansa. Ba wani sabon.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Allah yana warware mana tasirin tsafi Duk da an ce ana rawa tsakanin ma'aurata, a yi tsafi a kashe mutum, a yi tsafi a haukata mutum, a yi waye, Allah ya ce a sani cewa matsafa ba za su cutar da kowa da tsafinsu ba sai da izinin Allah. Wato ya ɗauke tasiri, tsafi ba shi da tasiri. Za a yi shi, amma ya ci sai Allah ya gada. Irin yadda za a sa wuka a danna rago a yanka, in Allah ya ga dama ragon nan ya yanku, in bai ga dama ba zai yanku ba. Ina wanda aka sa aka yanka ragon, ba aka yanka Annabi Isma'il, ta ya yanku? Ai wuka aka sa aka shara masa, amma bai yanku ba. Saboda haka duk abin da za a yi, malaman tauhidi suna cewa da mu la ta'athira bi shay'in min al-kainati fi akarin ma, ko bai kankanta asali babu wani tasiri a cikin wani ka'inatu wanda yake da shi asali gaba ɗaya na an tasiri da Allah ya. Duk abin da aka an yi shi ya rubuta, Allah ne ya dawo abin nan yi. So nawa ana iya mutane a wuta, wuta ko da mutane take ta kona Annabi Ibrahim, wuka tana yanka mutane, ta yanka Annabi Isma'il. Saboda haka tasirin Allah ya ɗauke, ya ɗauke wa zai kula a kawai.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Mutane suna koya cikin tsafi abin da yake cutar da su baya amfani da su da komai.
ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق.
Wallahi matsafa sun san dukkanin wanda ya koyi ilimin tsafi ba shi da ko karfan fara a ranar lahira, illa tsafi kenan.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Wanda ya kuskura ya je koyi ilimin tsafi, ya zo ya yi wani tsafin ko ya wa kansu ko ya yi wani, to duk abin da ya aikata ranar lahira in ya je ranar alƙiyama da Allah ya shafe shi, ba shi da komai.
نعم. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Duk da abin da suka wasu kawo kansu da shi da sun kasance sun san haka da ba za su aikata wannan ba.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Wallahi da dai Yahudawa sun ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma Alqur'ani, sun tsoraci Allah sun bar tsafi, to da ladan da Allah ya shirya musu da ya fa alkhairi gare su nan ga ubangijin su. Da sun kasance sun san haka ba za su yi tsafi akan ilimin addini ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Ya waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kar ku dinga cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ina, kalma ce ta zagi da yahudanci. Kar ku faɗa manzon Allah wannan, sai dai ku dinga cewa ya Rasulullahi ka dube mu, ka dube mu, duk wanda zai rayu zahirin mu da baɗinin mu.
وللكافرين عذاب أليم.
Azaba da radadi ta tabbata ga kafirai.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Wa wuta littafi, Yahudawa da Nasarawa kenan da mushrikai, ba sa san a saukan muku da wani abu na daga alkhairi, shine wahayi daga Ubangijinku, dan hasada da suke muku da kawo kansu.
والله يختص برحمته من يشاء.
Shi ko Ubangiji yana keɓantar wanda ya ga dama da rahaman nan tasa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma abocin falala ne mai girma.
ما ننسخ من آية أو ننسها نات بخير منها أو مثلها.
Ba ma shafe wani abu na aya, shi ne mai kawar da hukuncinta ko dai tare da lafazinta, ko kuma mu bar lafazin amma mu shafe hukuncin nata, ko kuma mu mantar da kai ita ya sallallahu alaihi wasallama. Ba ma yin haka sai mun kawo muku da tafi can alkhairi. In muka mantar da kai hukuncin ta, muka shafa hukuncin ta, ko muka ɗauke ta a cikin zuciyarka, to sai mu kawo ta wannan alkhairi, ta fi ta sauƙi ko ta fi ta yawan lada.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Shin ba san Allah ne mai iko kan komai ba? Shi ne mai iko kan komai.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض.
Ai ka san Allah ne wanda mulkin samai da ƙasa ya tabbata gare shi.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da mataimaki ko mataimakin lamari ba Allah ba.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل.
Ko kuma kuna nufin ne ku tambayi annabinku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a irin tambayar da aka wa Annabi Musa tun kafin ku?
Wanda suka dinga ce masa sai ya nuna musu Allah a fili sun gani sannan za su ba da gaskiya.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Duka wanda ya musanya kafirci da imani ya ɓace wata farkin gaskiya.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا.
Yawanci da kuma abuta littafi suna burin su biye da ku kafirai bayan imanin ku.
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Suna yin wannan da hasada da kawukansu bayan gaskiya ta bayyana a gare ku.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
Sai ku yi afuwa, ku yi rangwame har dai Allah ya zo da lamarin nan nasa.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku yi da sallah, ku ba da zakka.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Duk abin da kuke gabatarwa na alkhairi za ku same shi, duk abin da kuke gabatarwa na daga alkhairi za ku same shi nan ga Ubangiji mafi alkhairin lada a gare ku.
إن الله بما تعملون بصير.
Wallahi Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Suka dinga cewa ba mai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahudi ko ba Nasare.
تلك أمانيهم.
Allah ya ce wannan kawai kurce-kurcen su ne, ba magana cewa wani Yahudi ko Nasare ya shiga aljanna. A'a, sai mai imani da Ubangiji.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ce ne musu ku zo da hujjar ku akan wannan in kun kasance masu gaskiya cikin sa.
بل من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bari dai lallai wanda zai shiga aljanna shi ne wanda ya ba da gaskiya da Ubangiji, ya miƙa kulliyar nan ta sai zuwa Ubangiji, to waɗannan babu tsoro gare su, ba za su baƙin ciki ba ranar alkiyama.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
Yahudawa suka dinga cewa Nasarawa ba sa kan wani abu abin kulawa da shi, suka kawo ce da Annabi Isa. Su ma Nasarawa suka dinga cewa ba wani abu da yake abin da gina a kansa, wato wanda Yahudawa suke a kansa, suka kawo ce da Annabi Musa. Bayan dukkaninsu suna karanta a Taura da Injila, sun san abin da yake ga narkon da Allah ya tsada da yake magana irin wannan.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم.
Irin wannan maganganu ne nasu waɗanda suke masana, waɗanda ba su da sanin Allah suka dinga faɗa gabaninsu.
فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah yana hukunci da tsakaninsu ranar kiyama cikin abin da suke sabawa cikinsa.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Ba mafi zalunci daga wanda ya hana masallatan Allah, ya hana a yi ambatan Allah cikin masallatan Ubangiji, sannan yake aiki cikin rusa waɗannan masallatan, ko dai ya rusa su da ma'ana wato ya hana yin ibada Allah a ciki, ko kuma wato ya zo ya sa ta tafiya ya rushe su, to ba mai laifi a gurin Allah fiye da wannan.
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Waɗannan ba za su yi shiga cikin aljanna ba sai suna ababen tsoratarwa.
لهم في الدنيا خزي.
Kunyata ta tabbata gare su a cikin duniya.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare su a ranar lahira.
ولله المشرق والمغرب.
Mahutar rana da mafaɗarta dukkanin su na Ubangiji ne.
فأينما تولوا فثم وجه الله.
Inda duka fuskanta a halin sallar da waninta, a nan ma akwai yadda Allah ana samun wannan lahiya.
إن الله واسع عليم.
Wallahi Allah mai wani baiwa ne, masani da kuma wanda ya dace da ita.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Su kuma wato Yahudawa da Nasarawa suka dinga cewa Allah yana kira ina sai ya tabbatar musu da rukun da.
بل له ما في السماوات والأرض.
Wani da abin da ke sama da kasi bayi ne ga Ubangiji.
كل له قانتون.
Dukkanin su masu biyayya ne ga Allah.
بديع السماوات والأرض.
Allah ne sarkin da ya halitta samai da kasai ba da misalin da ya kwaikwaya da gare shi ba.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
In ya yi nufin tabbatar da wani abu daga lamarin halittarsa, zai saki kalmar kun kan abin nan kawai sai ya samu. Ba wani dogon ɓata lokaci. Yadda za ka kunna lantarki ban ta kama a kama Ubangiji ka abu da yake so samu.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Waɗanda ba su da ilimin Allah suke cewa me yasa Allah bai zance da su ya tabbatar musu da Wato gaya musu cewa manzon Allah annabinsa ne ba, ko kuma aya su zo musu irin wanda aka ba mutanen farko.
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.
Allah ya ce irin wannan magana ce waɗanda ke gabaninsu na kafirai suka dinga faɗa.
تشابهت قلوبهم.
Zukatansu sun yi kama a cikin kafirci.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wallahi mun yi bayanin ayoyi ga mutane masu kankancewa da su su ba da gaskiya.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahi mu ne muka aiko kan shiriya halin kasancewa ka ga albishir wanda ya ba da gaskiya da ita, mai gargaɗin wanda ya kafirce da ita.
ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Kai ka tambayo kan yan wuta mu muka samu da musu.
ولن ترضي عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Yahudawa da Nasarawa ba za su yarda da abin da kake kansa ba har sai ka dafa su ka bar naka ka koma nasu.
قل إن هدى الله هو الهدى.
Shi ne wallahi shirya Allah ita ce tabbatacciyar shiriya.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Wallahi in ka daga san zakatun su ya sallallahu alaihi wa sallama a bisa kaddarawa bayan abin da zo maka na hujja da wahayi da Allah ya baka, to ka sani baka da wani mataimaki da zai hana maka azabar Ubangiji. Ya kuma wani sa kenan.
الذين نعم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Waɗanda muka ba su littafi suna karanta shi irin yadda ya kamata a karanta shi. Waɗancan ka su ne waɗanda suke ba da gaskiya da shi. Su ne nasara wanda suke zamani da sarki Ashabatu da jashi sarkin Habasha wanda ya musulunta suka musulunta baki ɗayansu.
ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Da yanzu ko suke kafircewa da Alƙur'ani waɗannan su ne masu hasara.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya ku yayan annabi Yaqubu, ku tuna neman nan da ne ta a gare ku, sannan ku sani cewa na fifita ku a bisa halittun zamanin ku.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Ji tsoron rana wanda ba a saka ko ta rai sai abin da ta aikata a cikinta, sannan wata rai ba ta wato fansar wata rai a cikin wannan rana, ba a karɓar fansa daga wata ya zuwa wata. Ko ceton ba zai amfani ba in dai ba a tsakanin mu ne da mu ne ba. Sannan ba za a taimake su ana musu azaba Allah in musu ba da gaskiya su musu ba da gaskiya da shi ba.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim Allah ya jarrabe shi da kalmomi sai ya cika su. An ce umarni ne Allah ya masa. Yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kada ke kaza, kada ke kaza, ya zama yaƙin abin da aka ce masa kada ya din. An ce daga waɗannan abubuwan da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim ya yi, an ce shi ne manasikul hajji. Ya ba da aikin hajji irin yadda Allah ya ce masa ya yi, ya yi wannan. Kuma da kuskure baki idan ya yawaitawa, ya yawaita wannan. Sheka ruwa a hanci da fashewa. Asuwaki, yawan goge baki, datse gashin baki in ya fito ya yawa. Rabawa tsakanin gashin kai da tsakiya, wani ya dama wani ya hagu. Yanke farauta a lokacin da ya kamata a yanke su. Tsitsige gashin hammata da kuma wato aski gashin gaba da yin kaciya in lokacin da ya kamata a yi ta yayi, da yin tsarki da ruwa. Allah ya ce da Annabi Ibrahim ka dinga yin haka, ya riƙe su yadda ya kamata. To, ya cika su yadda Allah ya ce da shi ne. Ba sakamakon wannan kuma Allah sai ya ce da shi.
قال إني جاعلك للناس إماما.
Tun da kai mun yadda nake so, ni kuma sa kai Imamu shirya ga mutane.
قال ومن ذريتي.
Yace ya Allah ina so ka sanya da zuriya ta bayan ni din.
قال لا ينال عهدي الظالمين.
Allah ya ce to ai zuriya ta haka a cikin su akwai mai biyayya gare ni akwai mai saba mu. Ni kuma alƙawari na da amana ta baka samu wanda yake mai kafircewa da ni.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Lokacin da muka sanya ɗakin Allah makoma ga mutane wurin amana ta rawukansu a cikinsa, muka ce ku riƙi wurin sallah daga muƙamin Ibrahim a cikin Ka'aba.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Muka umarci Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'ilu, muka ce da su ku dinga tsarkake wannan ɗaki nawa daga gumaka, sannan ku tsarkake shi daga ƙazanta ta Masu dawafi da masu zama a cikinsa da masu yin ruku da masu yin sujjada.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji na ka sanya wannan guri, wato Ka'aba, ya zama gari ne, garin Makka ya zama gari amintacce wanda ya shiga cikinsa zama ya samu amana. Allah kuma ya amsa masa da wannan cewa ba za a zama da jinin kowa a ciki ba, ba za a yanki wato bishiyar da take ba nan gyara ba a cikin ta, sannan ba za a zalunci kowa a cikin sa ba, ba za a farauci an farauta da ke cikin sa ba. Ka rubuta wanda suke cikin wannan gari na Makka da yayin taciya daban-daban, Allah ya amsa masa wannan. Suna zaune da kai garin Makka, ba a noma na rani, ba a noma damuna a ciki, amma duk abin da kake nema ɗan taciya ko abinci za ka samu saboda wancan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi.
من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Wanda suke imani daga cikin su da kwanan lahira.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Allah ya ce zan yi wannan wanda ya ba da gaskiya daga cikin su, wanda kuma ya kafirce to zan rubuta shi ɗan lokaci kaɗan sannan buƙatar da shi zuwa azabar wuta.
وبئس المصير.
Wannan makoma wuta.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim wato yake ɗaukaka wato tubalai na gina ɗakin Allah. Shi da ɗansa Annabi Isma'il yana taimaka masa.
ربنا تقبل منا.
Suna ganin suna cewa Allah ka wannan ake da gari. Wannan shi ne dan aka samu cewa in ana so kuri albarka, sawa masallaci ne ko kuma makaranta ce, ba gina ta ana ambata Allah. Sai na Ibrahim suna yana kama bulo, sai na Ismail yana tuwo masa, yana kama yana ginawa, ina Allah ka karɓa, Allah ka sa albarka, Allah ka karɓa, ka duba albarka Allah ya sa kama. Haka duk masallacin da za a yi shi, in kana son sirrin masallaci ya samu karɓuwa, ya samu albarka, a gina shi ana yi wata masallaci ko makaranta za ta yi wanda ba za ta wuce ba abada.
إنك أنت السميع العليم.
Wallahi Allah kai ne mai yawan ji, kai ne masani ga kowa.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Ya Ubangiji mu ka sanya mu masu miƙa wuya ya zuwa umarninka da mu da zuriyar nan tamu, ka sanya mu al'umma ne masu miƙa wuya zuwa gare ka.
وأرنا مناسكنا.
Allah ka sanar shi mu ayyukanmu na shari'o'in mu.
وتب علينا.
Allah ka karɓi tubanmu. Amin.
إنك أنت التواب الرحيم.
Wallahi Allah kai ne mai yawan karɓar tuba, kai ne mai rahama ga bayanka.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Ya Allah ka aiko manzo a cikin mutanen Makka, inda Annabi Ibrahim. Ka aiko manzo a cikin mutanen Makka daga cikin su, ba da wanda nake so a ɗauko ba Ubangiji. Daga cikin ɗan Makka nake so ka ɗauko. Saboda haka Allah ya masa albarka. Sai ya aiko Annabi Muhammad. Shi ne ke so ana da a wata Annabi Ibrahim. An so addu'a ne na kakan Annabi Ibrahim. Yadda yake so aka Allah ya masa. Idan ka karanta musu ayoyin da Alƙur'ani, ina sanar da su hukunce-hukuncen da suke cikinsa. Ina tsarkake su daga dukkan abu da yake na shirka da waninsa.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah wallahi kai ne mu waye mai hikima cikin tsarin ka.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Babu wanda yake kyama ga addinin nan na Annabi Ibrahim sai wanda ya cuci kansa.
ولقد اصطفيناه في الدنيا.
Wallahi mun zaɓi Annabi Ibrahim a cikin duniya da annabci da manzantaka da baradantaka.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wallahi kuma shi a ranar lahira yana cikin bayan Allah managarta.
إذ قال له ربه أسلم.
Ka ambata lokacin da Ubangijin sai ke cewa da shi ya Ibrahim tsarkake ake ga danni.
قال أسلمت لرب العالمين.
Yace Ubangiji na miƙa wuya gaba ɗaya zuwa Allah mahaliccin talikai.
وأوصي بها إبراهيم بنيه ويعقوب.
Wannan kalma ta bauta Allah guda ɗaya Annabi Ibrahim ya yi wasiya da ita ga ‘ya'yansa da Annabi Yaqubu.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya tara su ya ce da su ya ku ‘ya'yana, wallahi Allah ya zaɓa muku addini, kar ku yanka ku yadda ku mutu face kuna kan addinin musulunci.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
Lokacin da Yahudawa suke cewa wai Wai ai Annabi Ibrahim bai mutu ba sai sanda yana yin wasiya ga ‘ya'yansa cewa su kasance kan addinin Yahudanci. To shi ne Allah yake ba su amsa. Shin kuna nan ne sanda alamar mutuwa ta zo Annabi Yakubu lokacin da yake cewa da ‘ya'yan nasa, me za ku bautawa bayan komawa ta zuwa Ubangiji?
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Suka ce za mu bautawa Ubangijinka, Ubangijinka, sannan Ubangijin iyayenka, Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il, Annabi Ishaq, Ubangiji abin bauta guda ɗaya tal.
ونحن له مسلمون.
Mu masu kaɗaitawa ne gare shi.
تلك أمة قد خلت.
Wancanan ka dai al'ummatai ne wanda sun wuce gabaninku.
لها ما كسبت.
Sakamakon aikin ta na alkhairi ya tabbata gare ta.
ولكم ما كسبتم.
Sakamakon naku mummuna ya tabbata gare ku.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ba za a tambaye ku akan abin da na gabanin ku suke aikatawa ba.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Suka dinga cewa da junansu, ku kasance Yahudawa ko Nasarawa sai ku shirya.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا.
Suka ce da su, ce ne musu dai ku kasance ku bi tafarkin Annabi Ibrahim addinin totar.
وما كان من المشركين.
Bai taɓa kasancewa da mushrikai ba shi Annabi Ibrahimu.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم.
Ya ku mu'minai, ku dinga cewa mun ba da gaskiya da Allah da abin da aka sauka gare mu na Alƙur'ani, da abin da aka sauka wa Annabi Ibrahim na talifai guda 10, da wanda aka ba Annabi Isma'ilu, da Annabi Ishaqu, da Annabi Yaqubu da ƴaƴansa, da abin da aka bi Annabi Musa na Attaura, da abin da aka bi Annabi Isa na Injila, da abin da aka bi annabawa daga Ubangijinsu.
لا نفرق بين أحد منهم.
Ba ma bambancewa tsakanin wani daga cikinsu, ba ma kafircewa da wani, ba da gaskiya da wasunsu.
ونحن له مسلمون.
Mu masu ba da gaskiya ne gare su baki ɗayansu.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Idan Yahudawa da Nasarawa sun ba da gaskiya da irin misalin abin da ku musulmi kuka ba da gaskiya da shi, to sun shirya.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
In ba suka ba da baya ga barin wannan, to hakika kuna cikin saɓani da su a cikin imani.
فسيكفيكهم الله.
Da sannu Allah zai maka maganin sharrinsu.
وهو السميع العليم.
Allah ne mai ji ga maganganunsu, masani da halayensu.
صبغة الله.
Wannan shi ne rinin Ubangiji.
ومن أحسن من الله صبغة.
Kuma babu wanda ya fi Allah iya rini.
ونحن له عابدون.
Mu masu bauta ne ga Ubangiji shi kaɗai.
قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم.
Ce ne dan me kuke jayayya da mu cikin lamarin Ubangijinmu, bayan Allah shi ne mahaliccinmu, shi ne mahaliccinku?
ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Ayyukanmu sakamakon su ya tabbata gare mu, kuma sakamakon naku ya tabbata gare ku.
ونحن له مخلصون.
Mu masu tsarkake bauta ne ga Ubangiji.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى.
Bari dai wani yayi suna cewa Annabi Ibrahimu da Annabi Isma'ilu da Annabi Ishaqu da Annabi Yaqubu da ‘ya'yansa suna cewa su Yahudawa ne ko kuma Nasarawa ne.
قل أأنتم أعلم أم الله؟
To tambaye su, da ku da Allah wa ya fi sani? Allah ne masani, da ba wani masani sama da shi. To shi kuma ya kuɓutar da su. Ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Da kai magana ta kare.
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله.
Ba mafi zalunci daga wanda ya ɓoye shaidar da ke gare shi nan ga Ubangiji.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ba marafkani ne ba gabarin abin da kuke aikatawa.
تلك أمة قد خلت.
Wancanan ka dai al'ummatai ne waɗanda sun wuce kafin ku.
لها ما كسبت.
Sakamakon aikinta ya tabbata gare ta.
ولكم ما كسبتم.
Sakamakon aikin ku ya tabbata gare ku.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ba za a tambaye ku kan abin da suka kasance suna aikatawa ba.
Ina zuwa malam.
Salati 10 ga Annabi. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya Latifu 12. Allah ya ji mu, Allah ya ji masa da bayansa, Allah ya ji magabatansa. اللهم احسن أمنا وقنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا عن عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta mana. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. In gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka inganta lafiya. Wanda suke mana wasiya da bukatu Allah ya biya bukatunsu. Kuma Allah ka biya mana bukatun. Allah ka nuna mana abokan lafiya. Yi shi lafiya, mu shi lafiya. Ka hore mana al'amura da muke a cikin sa. Ka sa mu daga cikin masu rabauta da rahama da gafara da ƴan da ke cikin sa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu sa cikin addu'a ta mata ƙarshe gobarar Sabon Gari wadda an yi ta, gobarar Singa wadda an yi ta kuma an sake mai tashi a cikin lokaci kusa-kusa. Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'i. Duk wata fitina irin wannan Allah ya mana magani. Allah ya yi mana ita. Allah ya tabbatar da kwanciyar hankali da amana tsakanin mu baki ɗaya. Irin al'amura irin wannan ne suna faruwa, ina ba da shawara ga 'yan uwanmu ɗan kasuwa da dukkaninmu gaba ɗaya mu zauna a duk wannan abu ya faru, 'yan kwanaki kuma ya sake faruwa, kuma yana faruwa akai akai. To kowa ya zauna ya tsayi tsakaninsa da Allah, ya duba ya ga akwai ɗan kusakurai, a duba a kai da aka gyara. Allah ya da ake wannan haka da neman gafar Ubangiji, Allah ya gafarta wa. Allah ya nemi duk sanda Allah ya wannan abu, wato ne wani abu da ta kayan ba su ke ba ba. To da aka zauna a nazari, na tabbata kowa ya zauna ya tunani shi kai in gane cewa akwai wani kuskure da ke tsakaninsa da Ubangiji, a gyara wannan. Allah ta'ala ya gyara mana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسر الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا